Anene ce, gatanan gatanan ku. A cikin garin Kukan Sauro, akwai wani yaro mai suna Wakili. Wakili dai maraya ne, ba shi da uwa, ba shi da uba, gashi kuma yana da nakasa a ƙafa, wanda hakan ya sa baya iya tafiya sai da sanda. Duk da kasancewa Wakili maraya ne, mutanen garin Kukan Sauro suna matuƙar ji da shi, domin yaro ne ɗan baiwa, yaro ne mai ɗa'a. Wakili baya taɓa zama da yunwa, domin mafi akasari duk lokacin da ka tashi kaiwa Wakili abinci, za ka tarar da iyaye mata aƙalla biyu ko uku a gabansa suna ‘yan rige-rigen bashi abinci. Wannan ta ce nawa zai ci, wannan ta ce nawa zai ci. Kalli fa, tuwon shinkafa na tuƙa masa da miyan taushe da man shanu mai daɗin gaske. Wata sai ta ce kalli, ni kuma dafadukan taliya na yi masa da kifi mai daɗin gaske. Haka dai suke rige-rigen kula da Wakili. Wakili kenan, ɗan baiwa. Idan Wakili baya gida, to yana tare da yaran garin, suna matuƙar ƙaunarsa, suna son yin wasa da shi. Shi ma kuwa Wakili gwani ne a gurin wasa, musamman wasan harbi. Duk faɗin garin Kukan Sauro ba a taɓa samun yaron da ya kai shi iya wasan harbi ba. Harbi ba na bindiga ba, harbin tsuntsaye, duk abin da idonsa ya hango a sama, duk nisansa, Wakili zai iya harbinsa da dutse kuma abin ya zo har inda yake. Yaran garin abin yana ba su mamaki, ake yi Wakili yake iya harbin abu duk nisansa. Sai dai abin da ba su sani ba shine, a lokacin da su suke kwance suna bacci abinsu a gida, shi kuma Wakili yana nan a ƙarƙashin bishiya a cikin dajin garin, yana ta harbin tsuntsaye ne, bishiyu ne, duk dai abin da idanunsa suka gane masa a nesa, kuma yana son abin ya kasance a kusa da shi. To dai a haka a haka har Wakili ya ƙware a fannin harbi. Wata rana Wakili da abokansa sun shiga daji domin yin wasa. Su suna can suna buga ƙwallo, shi kuma Wakili yana ƙarƙashin bishiya ya ɗaga kansa sama yana lura ko da abin da zai iya harbowa ya faɗo ƙasa. Kawai sai ya ga wani jan tsuntsu mai kyan gaske. Ai ko bai yi wata wata ba, Wakili ya zaro dutsensa ya ɗana harbi, kafin ka ce me sai ga tsuntsun tak ya faɗo ƙasa. Tun da yake bai taɓa ganin tsuntsu mai kyawun wannan tsuntsun ba, haka nan abokansa yana kiransu ya ce, "Ku zo ku ga wani tsuntsun da na harbo mai kyau." Sai ga abokan nan sun taho da gudu, ai kuwa suka zo suka ga wannan tsuntsu, suka tsuguna suna kallo. Abin ya ba su mamaki, wannan tsuntsun a wannan garin namu? Sai ka ce irin tsuntsayen nan na garin Turawa? Suna cikin faɗin hakan kuwa kawai sai suka ji ƙaran kofatan dawakai. Ko da suka waiga sai suka ga sarki ne da tawagarsa sun taho a keken doki. Habawa, ƙafa, me na ci ban baki ba, gaba ɗaya yaran nan suka ranta a nakare. Ja suke, "Ku gudu, ku gudu, sarki ne, ku gudu." Suka bazama, kowa yayi inda zai je ya ɓuya a cikin dajin nan. Amma da yake Wakili, kamar yadda na gaya muku, nakasashe ne, yana da ciwo a ƙafa, wanda hakan ya sa yake tafiya da sanda. Ya kasa yin gudu kamar yadda sauran abokan nasa suke yi. A yayin da ragowar abokan suka shiga can can cikin daji suka je suka ɓuya, shi kuma sai ya samu wani ɗan guri dai a kusa da dai inda sarkin ya zauna. Shi ma ya ɓuya a ƙarƙashin wata bishiya. Shi kuma sarki yana can wata ƙarƙashin bishiyar ya zauna domin ya sha iska. Da dai Wakili ya ga haka, sai ya ciro katantanwarsa, ya saka dutse, sai ya harba ta can saman bishiyan da sarki yake zaune a ƙarƙashinta. Ai kuwa dai sai dutsen nan ya samu wata tsuntsuwa shuɗiya 'yar ƙarama mai kyan halitta. Sai tsuntsuwan nan ta faɗo ƙasa tuk. Sarki ya yi mamaki. Ya ce to, ya duba gaba, ya duba baya, ya duba gefensa, bai ga kowa ba. Ya ce, "Wa ya harbo wannan tsuntsun?" Kawai sai ya ce da dakarunsa, "Dakaru, ku nemo wanda ya yi wannan aikin." Habawa, da dai Wakili ya ji haka, ya ce, "Ƙafa, me na ci ban baki ba." Shi kenan ya shiga daji yana ta gudu, amma da yake ba shi da lafiyar ƙafa, kafin ka ce me, sai dakarun sarki suka kamo shi. Aka kawo shi gaban sarki. Sarki ya ce, "Kai yaro, kai ka harbi wannan tsuntsun?" Wakili jikinsa yana ta rawa ya ce, "Ranka ya daɗe, ai min afuwa, ni ne, don Allah ba zan sake ba." Sarki ya ce, "Kwantar da hankalinka yaro, ai ni mamaki ka bani, daga wani nisan ka jefo dutsen da har ka samu wannan tsuntsun?" Wakili ya ce, "Daga can cikin daji ne." Sarki ya ce, "Madalla, shin kana iya yin harbin abu komai nisansa?" Wakili ya ce, "Ranka ya daɗe, duk nisan abu idan dai idanuna suka gane min shi, to ina iya harbinsa ya zo har kusa da ni." Sarki ya ce, "Haka ake so yaro. Dakaru, ku Ku saka shi a cikin keken dokina, da shi zan tafi har gida, akwai aikin da zai yi min. Da farko dai wakili ya razana domin ya ɗauka za a kai shi can cikin gidan sarki ne a hukunta shi. Yana ta addu'o'i a zuciyarsa. Wanda bai sani ba shine sarkin nasu sarki ne mai adalci wanda ko dabba ba zai iya cutarwa ba, balle ɗan maraya kamar wakili. Ana ta tafiya, ana ta tafiya har aka ƙarasa gidan sarki. Ko da suka ƙarasa, sai sarki ya zaunar da wakili, ya zayyana masa buƙatarsa a gare shi. Ya ce, "Yaro na wakili, ka san abin da nake so da kai? Nan da an jima kaɗan ina da taro da fadawana da manya-manyan 'yan kasuwan garin nan. A cikin waɗannan 'yan kasuwan akwai wani bawan Allah wanda shi baya yin shiru. A duk lokacin da aka zo taro baya taɓa yin shiru ya bari wani ya faɗi ra'ayinsa. So yake ya kasance ko da yaushe shi yake magana. Idan wasu ma suka so faɗin ra'ayinsu, ina ba zai ba da dama ba, ya dinga zuba kenan kamar kanya, ta sai aka yi kaza, aka yi kaza, to shi nake so a koya wa hankali." Wakili ya ɗan yi shiru, sannan daga baya ya ce, "Ranka ya daɗe, ta wata hanya kake so a koya masa hankali?" Sarki ya ce, "A duk lokacin da kaga yana magana, ka harba masa lemun tsami a bakinsa mai tsamin gaske. Yanzun nan zan sa aje a kwaso min lemun tsamin a baka ka zuba a aljihunka. Da dai kaga ya tashi ya fara magana, ka harbo masa, tunda dai ka ce duk nisan abu za ka iya harbawa ko?" Ya ce, "I, ƙwarai da gaske, duk nisan abu zan iya harbawa." "To ka harba masa bakinsa. Idan ya ji tsamin ko ya yi shiru ya bari wasu su yi magana." Wakili ya ce, "Shikenan abin da kake so, ranka ya daɗe?" Sarki ya ce, "Shikenan yaro na. So nake a koya masa ladabi, ya kasance a duk lokacin da ake taro, ko ba a nan gidan ba, ko a wani gurin ne, ya dinga yin shiru domin ya bari wasu su ma su faɗi ra'ayinsu. Idan kuka cika min wannan buri nawa, to zan yi maka gagarumin kyauta, kuma zan mai da kai ɗana. Za ka dawo da zama a gidan nan, ka zama ɗan gatan sarki, duk abin da kake so a rayuwa zan ɗauke maka nauyinsa." Wakili ya yi godiya, ya yi godiya, ya yi godiya. Nan da nan aka je aka ɗebo lemun tsami aka ba wa wakili ya zuba a aljihunsa. Sarki ya ce, "Ka jira, nan da 'yan sa'o'i kaɗan taron zai fara. Ka ga wancan labulen, sai ka je ka ɓuya a bayansa. Daga nan za ka ringa harbo masa a baki." Wakili ya ce, "To ranka ya daɗe." Kamar yadda sarki ya faɗa, ba a daɗe ba kuwa sai ga manya-manyan baƙin sun fara shigowa cikin fada. Duk wanda ya zo sai ya zauna. 'Yan kasuwa ne daban-daban na garin, kowanne ƙungiyarsa daban. Akwai ƙungiyar masu siyar da kayan abinci, akwai ƙungiyar masu siyar da kayan sawa, akwai ƙungiyar masu siyar da kayan dawakai, ga su nan dai daban-daban. Duk ƙungiyar da suka shigo sai su nemi guri su ware su zauna, ana jiran wasu su ƙaraso domin a fara taro. Shi wannan taron sarki yana yawan kiransa ne domin ya ji ra'ayin 'yan kasuwa daban-daban, a ji matsalolinsu domin a san yadda za a yi a shawo kan matsalolin da suke da shi. Da wakili ya ga manyan baƙi sun fara shigowa, sai ya je bayan wannan labulen ya ɓuya kamar yadda sarki ya umarce shi. Yana jiran a fara taron domin ya aiwatar da aikin da sarki ya bashi. Sai dai kash, ya manta ya tambayi sarki sunan wannan ɗan kasuwan wanda ake so a koya wa ladabi ko kuma ma a siffanta masa kamanninsa. To yanzu wa zai harba wa lemun tsami a baki? Ya ce, "Kash, na yi wauta, Allah ka fidda ni." Ya dai yi shiru yana ganin ikon Allah, sai aka fara taro. Ana fara taro bayan sarki ya buɗe taro da addu'a. Ya fara jawabi, ya ce, "Kamar yadda aka saba gudanar da wannan taro, yau ma na gayyato ku ne domin kowane ɓangare na kasuwa su zo su faɗa min matsalolin da suke samu da kuma ci gaban da ake samu, domin mu san ta inda za mu gyara idan akwai gyaran da ya kamata mu yi, mu san ta inda za mu iya taimakawa idan akwai taimakon da ya kamata mu yi muku. Don haka idan akwai mai magana, ga fili ga mai doki." Sai wani daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa ya tashi tsaye ya ce, "Ranka ya daɗe." Ya fara magana kenan sai ga wani nan ya kuma miƙewa. Bai bari wanda ya fara miƙewa a farko ya ƙarasa maganarsa ba. Kawai sai ya ɗauka. "Ranka ya daɗe, mun gode, mun gode, mun gode da wannan kira da kai mana. Ai kuwa akwai matsaloli da yawa. Ai shekaran jiya ma akwai wata kasuwa da ta kama da wuta sakamakon cewa masu kula da wutar lantarki ba su kawo wuta akan lokaci ba, sai da dare yayi aka kawo wuta da tsakar dare." Ya dinga zuba, ya dinga zuba, ya hana kowa magana. Ai kuwa wakili daga bayan labule ba a ma gaya masa ba ya san lallai lallai wannan shine wanda sarki yake so a koya wa ladabi, a ladabtar da shi.
Wakili baya son ya yi gaggawa, ya ce jikina na bani wannan mutumin ne, amma bar na ɗan ƙara haƙuri in ga iya gudun ruwansa. Ai ko bayan mintuna 30 wannan mutumin bai dakata da magana ba, shi bai bari wani ya yi magana ba, shi kuma bai tsaya da maganarsa ba. Yi yake, yi yake, yi yake, ko da wani ya miƙe yana son tofa nasa albarkacin bakin, wannan mutumin ya ƙi ba su dama. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wakili dai da ya gaji, kawai sai ya ciro lemun tsami guda ɗaya a aljihunsa. Ji kake ɗab ya harba shi bakinsa, kawai sai lemun tsami ya shige bakin mutumin nan. To fa an kar bakin kanya. Ji kake ɗib daga baya ya ce,
Me wannan aka saka mun a bakina?
Sarki yana ta dariya a cikinsa. Ya ce, lafiya kuwa? Sai ca'i.
Ranka ya daɗe, wani abu ne na je an jefa min a baki mai tsamin gaske, kai wannan me?
Ya ringa zubar da yawu. Ya rasa me yake masa daɗi a bakinsa. Sai sambatu yake yi yana ta dalarin yawu. Har wani ya ce, kai hattara, a gaban sarki kake. Sarki ya yi dariya ya ce, a ku ƙyale shi, ci gaba da bayaninka. Da yake magananne ne, harbin farkon bai ishe shi darasi ba, sai kwa ya fara.
Ai, ina gaya maka wato, sarki,
matsalolin nan na cikin kasuwa suna da yawa. Da dai wakili ya ga cewa ya ci gaba da magana ya kuma harbawa a karo na biyu, ji kake ɗab a cikin bakinsa.
Ya ce, wai wannan ne ake saka min a baki? Me wannan ne, daga ina ne ake wurgo min wannan abun a bakina?
Ya ci gaba da zubar da yawu. Idan sarki ya kuma tambayarsa ya ce, me kake son ka ce ne? Sai ya kuma buɗe baki ya fara zuba. Shi kuma wakili yana dai bayan labulen ya kuma harba masa. Can dai sai ya yi tunani ya gane cewa shiru ne ya fiye masa alkhairi. Akwa ya sa hannu ya rufe bakinsa rub. Ko sarki ya tambaye shi ya ce, to ka ci gaba da magana kamar ka ci gaba da bayaninka.
Sai ya ce, ranka ya daɗe, idan akwai wani mai maganan ya yi, amma ni kan yanzu tsoron buɗe bakina nake domin ban san ta inda ake jefo min wannan abun a bakina ba.
Sarki ya ce, a to in haka ne, tun da shi ba zai iya yin magana yanzu ba, idan akwai wani wanda yake son ya faɗi albarkacin bakinsa, ƙofa a buɗe take domin ku faɗa mana matsalolinku. To fa shi ne aka samu mutane suka ringa tashi ɗaya bayan ɗaya suna faɗa wa sarki matsalolinsu da kuma ci gaban da suke samu a ɓangare daban-daban na kasuwancinsu kamar yadda sarki ya buƙace su. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma wani ya hana wani yin magana. Bayan kowa ya gama faɗin nasa albarkacin bakin ne, sarki ya kuma tambayar waccan mutumin ya ce, to, ko kana da abin da zaka ce ne?
Sai ca'i, a'a, ranka ya daɗe, ai ni fa na riga na gama magana, domin duk lokacin da na buɗe bakina zan yi magana, sai in ji an saka min wani abu mai tsami. Ni yanzu duk abin da ka yanke shi ne ranka ya daɗe, duk abin da kowa ya faɗa ya riga ya gamsar.
Bai yadda ya sake buɗe bakinsa ba, yana nan bakinsa dai a rufe. Wakili yana bayan labule, sai dariya yake yi. Shi ma kansa sarki, sauran kaɗan dariya ta kuɓuce masa. Haka dai aka samu aka gama taro lafiya. Mutumin naku ya tashi ya tafi gida sumi-sumi, kunya duk ta ishe shi. Bayan an gama taro, taro ya watse, wakili ya fito daga bayan labule, ya zo ya samu sarki ya rusuna. Sarki ya yi dariya, ya yi dariya kamar cikinsa zai ɓule. Ya ce, madalla ɗana, ai kuwa ka cika min burina, ga kyautar da na yi maka alƙawari. Na san an ladabtar da wancan mutumin, kuma ko gaba ba zai sake yin kane-kane ya hana kowa faɗin nasa albarkacin bakin ba. Na tabbatar yanzu ya koyi darasi. Sarki ya ɗauki kyauta mai kyau ya ba wa wakili. Wakili ya karɓa yana murna yana godiya. Kuma kamar yadda sarki ya alƙawarta, bai bari wakili ya koma cikin gari ba. Wakili dai ya zama ɗan sarki, ya zauna a cikin fada yana cin daula, ya ci, ya sha, ya kwanta, ya yi bacci, ya yi hani'an. A cikin ƙanƙanin lokaci wakili ya sake yin ƙiba, ya yi kyau, ya zama ɓulɓul da shi. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.